Babu abin da za mu yi sai content, ci abinci, content, yi sallah, content, kwanta, content, huta.
Hakan bai buɗa da yawa ba, ya buɗa.
Ya buɗe mana.
Za mu shafe kwanakin zamanmu a The Glass Residence by Gidanka. A cikinsa za mu samu duka domin mu samu damar ɗaukan content da yawa.
To ba da kai nake ba, ka tafi, ka yi shiru ba.
Dini yana kallon Abulle kallon soyayya.
A ƙasa nawa
Asalin shan omo.
Ni kuma aiki na guda ɗaya ne, na nuna muku duka experience ɗin da muka yi a wannan tafiyan. Saboda haka kar ku je ko ina, ku biyo ni mu ga me zai faru. Yau ga mu a Abuja da ni da sauran content creators guda huɗu, inda za mu shafe tsawon kwana 2 muna content. A duka tsawon kwanaki 2 da za mu shafe a nan, babu abin da za mu yi sai content, ci abinci, content, yi sallah, content, kwanta, content, huta. Creators ɗin da muke tare da su a wannan tafiyan sun haɗa da Susu Abdul, Teki Abba, Classy Abulle da kuma Mubaraki. Za mu shafe kwanakin zamanmu a The Glass Residence by Gidanka da yake nan Jabi a Abuja. A cikinsa za mu samu dukkanin abubuwan da muke buƙata a matsayinmu na creators. Kama daga swimming pool domin yin wanka, wajen shan rana wato vitamin D, gym domin motsa jiki, lounge domin karatu da kuma hutawa. Akwai The City Kitchen a ciki, wanda restaurant ne da zai ba mu daman cin abinci a duk lokacin da muke so kuma cikin kwanciyar hankali. Akwai conference room in case idan akwai wasu abubuwa da muke so mu tattauna. Akwai kuma environment mai matuƙar kayatarwa, sannan akwai mota da zai kai mu duk inda muke so a lokacin da muke so.
Ni kuma aiki na guda ɗaya ne, na nuna muku duka experience ɗin da muka yi a wannan tafiyan. Saboda haka kar ku je ko ina, ku biyo ni mu ga me zai faru.
Wannan shine washe garin ranar da muka iso, ba mu tsaya wata wata ba, muka fara content. A nan Abulle ne take taya su Mubaraki setting camera.
Ka da wayancan kawai.
Hakan bai buɗa da yawa ba, ya buɗa.
Ya buɗe mana.
Ya buɗa. Ku ɗauko ƙanana.
Ku ɗau wayannan kawai.
Ai ba garanti.
Domin mu samu damar ɗaukan content da yawa, sai muka yi shawarin rarrabuwa. A nan ni da Susu ne muka zo sama domin ɗaukan content. Akwai content ɗin da take buƙata ta ɗauka. Da wannan setup ɗin muka gama ɗaukan content ɗinta, sannan sai muka koma ɗayan ɗakin da sauran suke.
In kuna so ku bani mata, Susu da ku bani. To ka yi shiru, ba da kai nake ba. To ba da kai nake ba, ka tafi. Ka yi shiru, ba na yi da kai.
Content ɗin da muka yi planning mu yi yawanci collab content ne. A nan Susu ne da Abulle za su fara yin content. Bayan Abulle ta kammala da Susu, sai ta buƙaci da ta yi da nima.
Dini yana kallon Abulle kallon soyayya.
A ƙasa nawa mu da content creators da muke yi domin ba ku shawarwari da kuma sanin yadda za ku kasance a idan za ku kasance content creators. Yau mun samu babban content creator, yana ga wanda dai arewa za mu ci babu bai kake shi a cikin content creators.
Asalin shan omo.
Yau shine rana na farko, so far experience ɗin is so cool. Yanzu currently muna so mu fara fita ne, ma'ana fitanmu na farko, but muna jiran su Mubarak da ke Abba su gama shirya. Ina tare da accountant Gazaki. Hi. Fitanmu na farko kenan tun da zuwan mu. Yanzu haka kun ga kira na suke, but I'm not gonna pick, suna waje na. Daga fitanmu sai muka yanke shawarar mu fara zuwa Home Away, wanda shi ma wani ɓangare ne na Gidanka. Daga rana na farko mun fara jin daɗin zaman mu, kuma sai muka yi tunanin tunda wannan abu ne wanda muke so mu yi, me zai hana mu sake exploring? An kawo mu Home Away domin mu duba. Daga cikin abubuwan ƙayatarwansu akwai gym, wato wajen motsa jiki. Sannan akwai swimming pool, amma indoor swimming pool suke da shi. Suna da elevator saboda floors ɗinsu suna da tsayi a ta sama. Su ma akwai lounge a ciki. Sannan abin da ya fi kama hankali na a cikin lounge ɗinsu shine wannan watan. 17 shine restaurant ɗinsu, nan shine space ɗin corridor, nan kuma ta ciki za ku ga akwai wajen zama, sannan akwai wajen kallon ƙwallo. A haka muka gama leke-leken mu, sannan muka koma cikin mota domin mu tafi asalin inda dama ya kamata a ce mun je.
Mun riga su Mubaraki isowa saboda yawan mu da mota biyu muke yawo. Nan su ne lokacin da suka iso da Teki Abba da kuma Susu.
Yanzu na yadda ashe mu ma a Najeriya mun matsa yanzu zama
Yes, ni ma ban ji me ce da kyau ba, amma dai muna cikin Jabi Lake Mall ne. A wannan yanayin mun fito excursion ne saboda mu ga gari, mu ga yanayin yadda abubuwa suke. Amma main aim ɗinmu shine muna so mu yi visiting ɗin duk inda ake sayar da gadget. Kwatsam sai muka haɗu da iStore. Babu wata wata muka shiga ciki domin mu ga kalan devices da gadgets ɗin da suke available a ciki. Bayan mun kammala inspection ɗinmu, sai muka fito muka fara tattaki domin mu tafi, amma sai Susu ta tsaya domin duba bracelet ɗin hannu. Daga bisani dai muka shiga Shoprite, sannan muka wuce Jabi Lake domin ba mu mu abinci akan abubuwan da ake a wajen. Mun je mun dawo, kuma gaskiya mun gaji. Ɗakin nan idan kuka duba za ku ga gaba ɗayansa a tarkace yake. Ni kaɗai ne yanzu a cikin nan, a falo nake. Kai ma ka gaji ne? Ɗakin maza fa ɗakin mazan ne kawai. Sannu. Teki! Sai dai in ɗin kan fa. A'a, zauna abinka. Su kuma suna ɗakin su. Then Abulla bata nan currently yanzu haka. Already kusan mangariba ne yanzu. Duka wannan tarkacen da kuke ganin mun tarkata, just give it time. Za a zo a share, a goge, a gyara. Dama gyara idan ba wai kai kake yi ba, so ɓata waje baya maka wahala. I wanted to go to the gym, but wallahi bayana ciwo yake yi. Na gaji, sai na ɗan huta na yi sallan mangariba, then we keep rolling. Bayan mun idar da sallar magariba, sai Mubarak ya fara setup na yin content ɗinsa, content ɗin da zai buƙace mu duka domin yin interview da mu.
Yanzu da ya bouncing nan ka A ƙasan nan zai bouncing back.
Ki ce hi. Hi da ki ce. Nan Abulla ta shigo ta zauna tare da mu muna jiran Susu, amma duk da haka Mubarak yana setting light.
Ga.
Ake.
Shi wannan
Allah ga zaki a na sani ai. Alright, so su Mubaraki ne wannan, kuma yanzu suna so su fara yin content ɗin su, amma wannan content ɗin na Mubarak ne. Teki Abba yana shi ne yake kan seat yanzu. And I believe insha Allah kafin a gama za ku ga Teki Abba ya haɗa mana ketchup, bama, Maltina. Ga ka hot seat, mu je zuwa. Yanzu dai kun shirya?
Mun shirya.
One, two, action. Teki Abba shine first guest a hot seat, ni kuma ni nake aikin cameraman domin tabbatar da cewa an samu ɗauka mai kyau. Abulle tana zaune a gefe tana jira. Ana kammalawa da ɗaukan Teki Abba kuwa sai ta koma ita ce akan hot seat ɗin, ita ma ta shirya. 3, 2, 1, action. Har wa yanzu dai ni ne cameraman domin tabbatar da an samu ɗauka mai kyau kuma mai ƙayatarwa. Amma abu mai muhimmanci shine ku garzaya TikTok ku nemi Mubaraki, ku fara following ɗin shi domin ku kalli abubuwan da suka wakana a cikin wannan content ɗin. Ana cikin yi Susu ta shigo ta zauna a gefe tana kallo. Ni kuma a matsayina na cameraman ina ɗauka. Bayan an kammala, Abdulla ta fara haɗa lemukanta, amma in kuna so ku fahimci yadda abin yake, kar ku manta da ku bi Mubaraki a TikTok ɗinsa domin kallon yadda content ɗin ya kasance. Abulle, ya aka yi?
Wallahi kamawa yake.
Me kika haɗa?
Wallahi wani lemo ne mai masifar rashin daɗi.
Mai daɗi dai. Ketchup, mayonnaise,
Ketchup, mayonnaise da Malta wa iyazu billah na haɗe.
Har da Maltina a ciki.
Ina ganin abin ina tambayar ka like, tana zuwa tana kallon like ɗin account ɗinta.
Na manta. Ashe kana kallo na ta baya.
Yanzu saura ni da ni da ogana. I hope dai zai mun tambaya ƙanana a yau ciki na.
Na ba tambaya ka.
I hope duka tambayoyin da za a mun za a ansa.
Wallahi ba rage wa garin adalci.
Ba na
Mata ne ƙarshe. Da akan na Susu da na Dini.
A to ai ya san wanda za ka zaɓa, kai mugu ne.
Ko ka ce
Dama ya san wanda za ka zaɓa. Yanzu an iso kaina, ni ma za a fara yi min tambayoyi kamar yadda aka yi ma kowa. Duka. Rufe mana asirinmu. A haka dai aka fara yin nawa, ana mun tambayoyi ina amsawa, su Susu da kuma Teki Abba suna gefe suna kallo. An gama na, and then na sha concoction mai daɗi. Naka ba daɗi, na ya fi daɗi.
Yanzu dan Allah ulsa na da gidan da suna jira ku gama da maganar nan ku bani.
Okay, gentlemen and ladies, yanzu saura lokacin Susu ne. Susu, what are you expecting?
Ban taɓa kallon wannan content ba.
What do you think about this?
It's fun. It's fun.
Zan kawo maka koma, zan ko je ka rufe wancan ƙofa. 3, 2, 1, action.
As always dai, kamar yadda aka saba, tambayoyi ake yi ana ansawa. Akwai takardu a gaba. Idan ba za ka iya ansa tambaya ba, abin da za ka yi kawai sai ka ɗauka takarda a matsayin kayi skipping. Ba na so na baku spoiler mai yawa, amma ku je ku duba profile ɗin Mubaraki domin ku ga yadda content ɗin ya kasance, zai matuƙar ƙayatar da ku.
But you'll never be alone. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here. I'll hold you when things go wrong. I'll be with you from dusk till dawn. I'll be with you from dusk till dawn. Baby, I'm right here.
Susu. Yau kwana na biyu ya riga ya yi tun yanzu and we are just starting our day. Nan ka lura za ga gashi na ma ban taje ba, like I'm still wearing jallabiya na. I think abin da zan buƙaci nan shine na je na kai da su Susu. It's almost 11 yanzu, kusan ƙarfe 11 ne. And I haven't checked up on them, which is really really bad. Ga na shigo block ɗin su Susu, suna cikin ɗakin beji. Wow, quality ba kyau. Barkanku da safiya. Susu, na kwana. Sun kawo breakfast? Eh, sun kawo? To, an yi mai wahala.
Bayan na iso ɗakin sai na samu Teki Abba yana gyarawa saboda maintenance ba su iso ba, lokacin su bai yi ba, amma mu kuma muna so mu fara yin content da wuri.
Ka ci gaba da amfani da wannan waya kuma kana ba shi update har na tsawon shekara 6.
A nan kusan kowa ya riga ya yi wanka, ya shirya, ya fito.
Bangaren kyamara guda uku ne a baya, babba daga cikin 50 megapixels.
Yau kuma Abulle ne za ta yi content da mu gaba ɗaya, amma ita nata prank videos ne.
Ka'idan mu na 'yan technology.
Ai kuma magana aka yi, ai ra'ayi ne, in ka zaɓi dai shi kenan.
Mu ce zoom ɗin to.
A zoom ɗin ko?
Eh,
Yanzu zoom zaka iya aura.
Ki daina maganan aure mana, an zaɓi ɗaya kawai mana, amma an zaɓi ɗaya ne kawai.
Da Teki Abba da Dini.
Ah, sai na zage.
Sai kin zane shi da bulala kawai, a ce ki zane ɗaya da bulala a cikin su.
Dini.
Dini zaki zane?
Shi zan zane.
Susu ta kawo mana cake.
Mafi fa.
Mafi ne ta kawo?
Mafi ne ta min oda kawai, ta ce min ta sa namba na.
Yanzu lokacin cin daɗi ne.
Me ka fi so a ciki? Samosa, ai kai kai kama da samosan bi kai fa. Me ka fi so? Eh? Sambusa kake so kai ba samosan ba?
Mafi kawar Susu ita ce ta yi odan wannan ta turo ma Susu.
Bari ya kare ba.
Za mu yi content, ɗauke ki kai shi kicin.
To mu je, mu je, mu je.
Ni ma daga bisani dai na fara yin content da duka creators, ina musu tambayoyi masu ƙayatarwa. Daga baya Teki Abba shi ma ya kama hanya.
Timu fa sun maka riga da wando. Dole ku zo face ai.
Since morning we have been waiting for you. We even tried to call you. Babu 5 minutes, mun gama sai su zo su za mu koma aiki.
Can you give us some minutes?
Ah, no, now if you cannot disturb, you can start with the bedroom. Kana ga tafi ba?
Eh to, it's okay haka ma.
Nan 'yan maintenance ne suka zo domin su gyara ɗakin. At the same time kuma muna yin content. Lokacin Mubarak ne yake yi ma Teki Abba tambayoyi. A haka dai suka ci gaba da gyaran su, muna yin content ɗinmu. Daga bisani kuma kawai sai muka tafi break.
Wannan sa kuke so ni kaɗai na dinga fita ne? To ba sai mu fita ba, ni fitan jariya mun daɗi ni kaɗai ko in fita yana tafiya. Ni ma ban kawo ka Abuja da niyyar ni ne ita yawo ba. Na kwana.
Ya kwana.
Me kike haɗa mana?
Abu mai daɗi.
Me sunan shi?
Wallahi wannan ba shi da suna.
Ba shi da suna kuma?
Yanzu dare ya yi, in totality topic guda ɗaya ne ya rage mana mu yi bidiyo a kai. Gashi kuma kowa ya fara tunanin tafiya.
Ka san topic ɗin da za a yi?
La ilaha illallah.
Mubarak, karfe nawa ka bar nan gobe?
Gobe? Kamar daga 10 irin 11 haka. Karfe nawa za ka wannan?
Eh to, gaskiya maybe 2, maybe da yamma.
So kana ɗakin kuma?
Eh. Yanzu mun kwashe kayan ayyuka, mun kama hanyar lounge domin mu je mu yi setup na yin final and last content ɗinmu. Alhaji Mubarak, har za ka tafi ba ka yi wanka ba.
Wallahi kuma ina so.
Wallahi ya kamata da ka ɗan yi wanka kaɗan.
Ya ɗakin nan daga kafa nake ci.
Abule. Hi. Ayya, kina bacci fa aka ɗago ki wallahi. Gifting ɗina ake yi.
A live
Eh, sai koma points.
Akwai gift a comment ba sai a live.
To, amma dai
Iya ganin bidiyon ke baka gift.
Ok, da amma da ne suke yin wannan fa.
Ya yanzu ko
To, da za mu yi content ɗinmu. Ladies and gentlemen, wannan shine content ɗinmu na kusan ƙarshe.
Wallahi kuma ka san ni.
Menene?
Ni tun da aka fara sa ni ba ina da wajen ya kai 50,000 a cikin.
Ba ka cirewa ne ai. Wannan shine za mu kira da wrap up na wannan event ɗin. Kun ga abubuwan da suka faru ba masu yawa ba ne, but trust me, it was fun. It was fun. I enjoyed my stay here. I enjoyed my stay together with all these amazing people. Ko we shared so much, mun yi faɗa, mun yi dariya, mun ci, mun sha, mun yi content, content kan content kan content, and it was amazing. So wannan we just do hope ya kasance wannan shine na farko kuma ba na ƙarshe ba, because a lot are coming. And next time, kai ma ko ke ma za ku iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za mu iya samun shared experience, shared moment kalan wannan. Just let me know if kalan wannan abin is something you'd like. Irin wannan collaboration ɗin is something you are up to, is something you are in for. Then we can see the possibilities of maybe contacting you and say, "Okay, this is our plan, and if you're interested, let's do this together." So guys, kar ku manta da subscribing, kar ku manta da sharing. Peace out.